A ci gaba da yunkurinta na tabbatar da cewa al'ummar jihar Zamfara sun zauna lafiya, gwamnatin jihar Zamfara a kullum tana ci gaba da faɗi tashi domin ganin cewa jihar ta zauna lafiya, wanda hakan ne ya sa gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ta ƙudiri aniyar gayyato dukkanin ƙungiyoyin addinin Musulunci domin su taimaka mata da addu'o'i tare da shirya mata karatun Alkur'ani a dukkanin ƙananan hukumomi 14 da ke jihar Zamfara. Wanda ƙungiyoyin da aka gayyata sun haɗa da ƙungiyar Tijjaniya, ƙungiyar Ƙadiriya, ƙungiyar Izala ta Kaduna da kuma ƙungiyar Izala ta Jos, ƙungiyar JTI da kuma ƙungiyar GNI da kuma ƙungiyar haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasa a Musulmi, wance Joint Youth Islamic Organization, da ƙungiyar Matawallen Religious Organization, sai kuma ƙungiyar alaramomi ta jihar Zamfara, da kuma ƙungiyar makarantun Islamiyya da na allo, da kuma ƙungiyar Ulama Council of Nigeria da da'awa, da kuma ƙungiyar malaman zauri, da ita kanta mai gayya mai aiki, wadda ita ce an ka ɗora ma nauyin gudanar da wannan karatun Alkur'ani da addu'o'i, wato ƙungiyar Ulama Consultative Council ɗin, ta gayyato dukkanin shugabannin waɗannan ƙungiyoyi da muka ambata domin tattaunawa da su a kan yadda za a gudanar da waɗannan karance-karance da kuma addu'o'i a faɗin jihar Zamfara baki ɗaya. Wanda ko ba komi, dukkanin waɗannan ƙungiyoyi kusan kullum suna ci gaba da faɗi tashi wajen kai kukansu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala na ya kawo dawwammamen tsaro da zaman lafiya a jihar Zamfara. Ga dai cikakken yadda shi wannan zama ya kasance.
Da Allah ya zaɓo mu a cikin waɗanda ya yarda da su je su ƙasƙantar da kansu zuwa gare shi domin Allah ya kawo mana sauƙi a wannan al'amari. Dama Allah dama ana cewa iza ahabba Allahu abdan ibtalahu. Idan Allah ya so ba jarraba ta yake. Mu ɗauka wannan jarrabawa ce mun ka tsinci kanmu ciki, kuma wannan jarraba ita ce wadda Allah ya kaso in ya jarrabe ka ka koma gare shi.
Amma dai wallahi mun daɗe muna ta taka tsantsan. Ita majalisa ta sani, shugabanmu ya sani wadda muka ta taka tsantsan, wai ko abin ga a ce ba dai daga majalisar nan ba, a ce an ɗauke shi daga gare mu. To amma kuma alkhairi ne gare mu gaba ɗaya. An yi magana muhimmiya, babu malamin da zai yi ne bai yi addu'a ba game da matsalar da muke ciki. Malamai duk yadda al'amari ya lalace, su sun kahi kowa rahama da jinƙai ga al'umma. Za ka isko duk inda an ka taro wurin addu'o'i, malamai za ka ji suna addu'o'i. Don haka wannan al'amari wani takarimi ne da an ka yi, da wani sadaka ce da an ka ga cewa ya kamata a zo a ba da ita. To kila babban abin kira gare mu, mu yi tsaye mu ga cewa wannan sako da an ka hannanta ya hita da kyau, kuma an miƙa shi da kyau, kuma can an sarrafa shi da kyau. Wannan shi ne kawai abin da aka buƙata. Muna roƙo ga Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimaka mana sauke wannan nauyi da wannan amana. Sauran duk abubuwan da an ka karɓa na mulahazat, wani abu ne wanda zai ƙara haskaka mana a gaba, inda duk an ka ga cewa wani kuskure da sauransu, ita wannan majalisa ƙabilatul lizalika, ba matsala. Majalisa ce wadda za a kawo shawara kuma a diba ta. Allah ya mana muwafaka, Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya, Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya a wannan jiha tamu da wannan ƙasa tamu da duniyar musulmi baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatu wa salamu ala asadin nabiyina wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna fara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya raya mu zuwa wannan yini kuma cikin da'ira ta addinin Musulunci. Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarmu akan wannan tafarki na addinin Musulunci. Abu na biyu, babu shakka irin wannan haɗuwa ta zama wajibi mu yi ta don isar da saƙo ga al'umma yadda ake ta fama da waɗannan matsaloli da muke ta fama da su na harkar tsaro, wanda gwamnati abin ya dame ta matuƙa. Har a kwana 3 da suka wuce muna taro na majalisar malamai, mu ma muna ta kallon yadda za a bullo mu abin, ɗoriya ga addu'o'i da aka yi a ɗaiɗaiku da kuma da almajiran dukkan malaman. To wace hanya kuma za a sake bi? Muna cikin wannan kuma muka samu bakuncin mai daraja gwamna ya ziyarce mu a cikin wannan zama.
Shi ma ya ƙara nuna alhinin shi da damuwar shi akan halin da ake ciki. Da nan ne aka yi shawara ta ɗaga zuwa ga lallai ba wata mafita ga irin waɗannan ayyuka, tunda duk ƙoƙarin da aka yi dai ana nan ana yi, ba wanda aka fasa. Amma dai koma ma Allah subhanahu wataala ba a cewa yayi yawa, shi ya kamata a naci, kuma Allah na son naci a cikin addu'o'i. Kuma idan aka naci, Allah subhanahu wataala a ƙunƙasa ƙofa zai buɗe. Ma'ana, idan aka nemi Allah subhanahu wataala, Allah mun tuba, Allah muna kaskantar da kai gare ka, Allah muna zubar da hawaye akan halaye da ɗabi'u da muka aikata muka samu kanmu cikin wannan yanayi, Allah mun tuba, ka yaye mana, ka yaye mana wannan damuwa da musiba. Allah subhanahu wataala mai jin koken bawa ne kuma zai karɓa. Da wannan aka yi tafaki cewa mu sake haɗuwa mu yi irin wannan addu'a a dukkan ƙananan hukumominmu da masarautunmu da ƙungiyoyinmu na addini, mu koma ƙara komawa ga Allah kamar yadda ake akai, mu ƙara komawa ga Allah subhanahu wataala. To alhamdulillah, bayan zama ya cimma wannan ittifaki wanda muka yi tare shi mai daraja gwamna cewa lalle mu ƙara koma ma Allah subhanahu wataala, shi ya haifar da tsakanin jiya da yau muka shirya wannan taro na dukkan ƙungiyoyin addini da muke da su, manya da ƙanana, a cikin wannan jiha, mu faɗa musu cewa don Allah, a bisa ga ƙoƙarin da ake yi, a ƙara. A cikin gayyatar da muka yi, mun gayyato ƙungiyar Tijjaniya ta jihar Zamfara, Kadiriya, Izala Kaduna, Izala Jos, JTI, Jama'atu Nasril Islam, Joint Youth Islamic, Matawalle Religious Organization, alaramomi, malaman makarantun allo da Islamiyya, 'yan da'awa da kuma wato majalisar malamai mai zaman kanta. Duk mun gayyato su wajen wannan zama domin mu ƙara ƙarfafa juna wajen wannan aiki na addu'a. Kuma alhamdulillahi, yanzu kowace ƙungiya da kowane kwamiti da kowace markazi da kowane masallaci duk sun ƙara ba da tabbaci cewa za su ƙara dukufa cikin wannan ayyuka na addu'a. Shi ne kuka ga mun zama da su. Kuma yanzu haka magana nake yi, ya wakilanmu suna masarautu guda 19 don su isar da saƙo a rubuce cewa ga buƙatar da ake nema ga masu girma, masu martaba, uwaye sarakuna, su umurci ko su roƙi malaman da suke waɗannan masarautu don Allah su haɗu su yi irin wannan addu'a. La malja wa la manja illa ilallah. Allah kawai za mu koma mu al'amarin mu ya kyau. Wannan shine makasudin wannan haɗuwa tamu ta yau. Kuma yanzu dukkan ƙungiyoyin nan da masallatan nan da markazozan nan duk sun muna alkawalin cewa daga yau za su fara lokuta daban-daban, kuma mun sa wakilci za mu je mu shaidi waɗannan haɗuwa da za su yi. Kuma insha Allahul Karim, daga nan zuwa Asabar, Lahadi, dukkan masarautu za su ɗauki wannan aiki domin dai a taru gaba ɗaya a koka ma Allah subhanahu wata'ala don samun sauƙi. Kuma mun sha jarraba irin wannan, kuma sai mu ga mun samu sauƙi. To muna fata kuma muna roƙo kuma muna kyautata ga Ubangijinmu, ko yanzu insha Allahul Karim sauƙi na bisa hanya, sauƙi na tafi, za mu ƙara samun sauƙi da walwala a cikin sha'anin. Allah Ubangiji ka shirya da mu ga hanya madaidaiciya. Allah ka kawo mana ɗauki da zaman lafiya. Allah ka amintar da mu bayan tsoro. Allah Ubangiji ka dawo da dukkan arzukan mu. Waɗanda kuma suka samu kansu cikin wannan aika-aika, idan masu rabon shirya ne, Allah ka shirya da su. Waɗanda ba su shirya daga cikinsu kuma, Allah ka san su, Allah ka yi muna maganin su, ba mu iyawa Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.